Ya Ubangiji, ya Ubangiji, azzaluman Najeriya sun nuna iko da ƙarfi a kan mu masu rauni 'yan Najeriya. Ya Ubangiji, ka nuna ikonka da ƙuduranka a kansu 2027. Yayi? Na yi zafi ko ban yi zafi ba? Wallahi ban yi zafi ba. Wannan addu'a ne na yi, kuma ban kira sunan kowa ba, kuma duk wanda ya tsargu da shi nake. Ya Ubangiji, duk wanda ke zaluntan bayan Allah a Najeriya, duk wani gwamna da ya yi watsi da harkokin tsaro da kulawa ga al'ummansa, kuma suna kan mulki suna kula da iyalansu, ya Allah, sun nuna ƙarfi da iko a kanmu, mu masu rauni. Ya Ubangiji, ka nuna ikonka da ƙarfinka a kansu, ya Ubangiji, kafin 2027. Allah ka amsa mana, ya hayyu ya qayyum. Allah ka nuna ikonka da ƙarfinka a kansu. Sun nuna ba za mu iya ba, Allah za ka iya. Sun nuna ba mu da ƙarfin bugawa da su, Allah kana da ƙarfin bugawa da su. Ubangiji, duk wanda ya hana ɗan Najeriya zama lafiya, ya hana mutane aminci, ya hana su wucewa, ya hana su ci, ya hana su sha, ya hana su kwanciyar hankali, ya Ubangiji, ka ƙwace duk wani iko gare shi kafin 2027. Ya Allah, ka nuna musu baƙin ciki tun daga nan duniya har kabarinsu. Wanda yake da shirin tuba, Allah ka bashi daman tuba kafin lokacin. Wallahi wannan hukunci ne na Allah tun daga duniya har lahira. Annabi ya ce za a wayi gari a samu shugabanni suna zalunci kuma suna ƙarya. Annabi ya ce faman dakhala alaihim, duk wanda ya shiga wajensu, wa sadaqahum, ya ƙari ya gaskata ƙarerayin da suke yi cikin jagoranci da suke wa al'umma, bi kazibihim, ta hanyar ƙarerayinsu, wa a'anahum ala zulmihim. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa kuma mutum ya taimake su akan zaluncinsu. To ga sako zuwa ga 'yan kamfen daga manzon Allah, ga sako zuwa ga 'yan kalare, zuwa ga 'yan sara suka, zuwa ga matasa. Annabi ya ce duk mutumin da ya taimaki azzalumin shugaba bayan ya san cewa ba yi da wani hadafi na taimakon talakawa sai zalunci, manzon Allah ya ce a baka bakar bushara. Annabi Muhammad ya ce falaisa minni walastu minhu. Annabi Muhammad ya ce ba ka ba ni, ni ma ba ni baka. Ka yi bara'a da manzon Allah. Ba ana cewa Allah ya sa mu ga annabi ba? To kai ko ganin shi ba za ka yi ba, domin ai ganin annabi ba shine tsira ba. A'a, ka bi annabi ka gan shi a lahira ka tsira. To kai ko ganin shi ba za ka yi ba, dan annabi ya ce ba ni ba ka, kuma ba ka ba kai ba ni. Duk wanda ya daga posta na wani azzalimi ya ce sai ka yi, ka faɗi ƙarere alhali bai yi ba, ka ce ya yi, ka ce ma a yi masa uzuri ga dukkan abin da ya na zalunci, ka ɗauki laifin ka ɗora akan waɗanda ba su ne da haƙƙi akan responsibility na shugabancin ba, ka yi yaudara saboda kawai an biya ka, to ka sani ka cire banka na lahira. Don manzo Allah ya ce ba shi ba kai, kai ma ba ka ba shi. Wannan magana ba daga waje na take ba, magana ce daga wajen Annabi Muhammad. Kuma magana kuma ta dace da faɗin da Allah da ya ce wala tarkanu ilal ladzina zalamu. Wai na faɗa wannan magana satin da ya wuce, wani da ya ji na ce har direban da yake tuka motan azzalamai yana cikin wuta, sai ya ce malam, hadda zan karyata ka, sai na ji ka jawo aya, sai na yi shiru. To da ya ji aya kawai sai ya shiru, ya san ba magana ta bace, maganan waye? Magana Allah ce. To Allah ya ce, manzon Allah ya ce walam wa man lam yadkhul alaihim, duk wanda bai shiga cikin inda azzalamai suke ba, walam yu'inhum, kuma bai taimake su akan zalunci ba, ala zulmihim, akan zaluncin su, fa huwa minni wa ana minhu. Annabi ya ce kai nawa ne, ni ma naka. To Allah ka shaida, wallahi ba mu ba azzalamai, kuma ba mu ba taimakon azzalamai, kuma ba mu ba yi wa azzalimi campaign, kuma za mu yaƙi duk wanda ya zalunci iya ƙarfinmu, kuma za mu yi iya ƙoƙarinmu don mu nuna cewa ya wajaba azzalimai su gyara halinsu. Amma za ka yi mamaki, mutumin da za a wayi gari.
Inda za ka ba shi biro da takarda ya irga maka local government guda nawa ne mutane ba sa iya zama a cikinta, an kore su, matsalar tsaro ta sa an tada gidaje da yawa, garuruwa da yawa. Mutane nawa ne a Najeriya ba sa iya ci su koshi? Mutane nawa ne a Najeriya suke kwana cikin duhu ba wutar lantarki? Mutane nawa ne a Najeriya ba sa iya biyan kuɗin makaranta wa 'ya'yansu? Mutane nawa ne a Najeriya ba sa iya zuwa asibiti su biya kuɗin magani? Nawa nawa za ka irga? Wannan lissafin fa ba zai taɓa lissafuwa gare ka ba. Amma tare da haka, ɗan majalisar da yake wakiltan ku bai komai ba, gwamnan ku bai komai ba, shugaban ƙasa bai komai ba. A wayi gari kai talaka, saboda an baka ₦50,000, kai ne za ka fito ka kara zaluncin wanda ya saci biliyoyin kuɗi. Ai a mahaukata babu mahaukaci kaman ka, kuma babu taɓaɓɓe kaman ka, don ka sa hannu akan ɗorewan zalunci. Yanzu muna tunkaran 2027, kuma kowane malami yanzu saƙonsa ya karkata zuwa ga shugabanni, kowa da irin kiran da yake yi. To mu bari mu kira zuwa ga mu shugabanninmu na arewa. Duk wani shugaba, tun daga kan ministoci har zuwa kan gwamnoni, har zuwa kowane irin mukami da mutum zai riƙe a cikin wannan gwamnati, da yanzu kuka dunkule kuka haɗu a waje ɗaya, kuke so ku nuna matsayarku kan cewa ko da ba a yi wa arewa komai da addini ba, ko kuna ganin ya cancanta a saka ba mu wannan shugaba second chance. To ba fata muke muku ba, kuma ba muna muku baki ba ne. Kun ga halin da El-Rufai yake ciki, to dukkaninku ɗaya bayan ɗaya sai kun shiga wannan halin. Ba baki muke muku ba, amma ku ƙara yin nazari game da makoman arewacin Najeriya. Shin wannan mutumin ya cancanci ya ci gaba da mulki ya ceci arewa? Idan ya cancanta, to sai ku nuna mana jiya mai yi wa arewan wajen abin da ya shafi matsalar tsaro. Ku faɗa wa kanku gaskiya, ku daina yaudarar mutane da kuɗaɗe, kuna kiransu kuna ba su kuɗaɗen da la yusmin wa la yughni min ju. Malam Tijjani Yusuf Guruntum, Allah ya gafarta masa, ba dan ya mutu ba, ya ce duk wanda ya amshi abin hannunsu to ya tabbatar sai ya yi ciko. Wannan kuma ka'ida haka take. Wayanda suka ansa wannan wancan karan ma yanzu a cikin cikon suke. Domin kuwa idan ka je wajen shan mai zaka tadda ciko a wajen. Idan ka je siyan shinkafa zaka tadda sai ka yi musu ciko. Kai, siminti wannan da za a siya, nawa ake sai da siminti? 12,000. To 5,000 da yan kai yana tafiya asusun gwamnati ne in baka sani ba. To cikon ka zai biyo ta wajen. In ma bai biyo ta wajen ba, zai biyo a cikin gidajen haya, zai biyo a asibiti, cikon nan zai biyo a transportation da kake hawa mota in baka da mota. To anan ne za ka yi cikon naka. Bayan ka biya su abin da ka karɓa, to sai ka yi wa ba sai ka musu ciko. Wannan magana na Malam Tijjani Yusuf Guruntum, mai hankali ne zai iya ni nazari ya gane zurfinta. Amma mu yanzu kiran mu ba ga talakawa bane, ai mun gama da talakawa tun satin da ya wuce. Mun kuma hau kan malamai ko ta yanzu da shugabannin arewa muke. Ina irin su mai girma Nuhu Ribadu, ina irin su Matawalle, ina irin gwamnoni da muke da su tun daga gwamnan Katsina har na Zamfara. Duk kuna jin mu, kuma wallahi mun san saƙon mu na isa gare ku. Shin kun aminta har cikin ranku cewa idan mutumin ne ya zarce zai ceci arewacin Najeriya daga cikin halin da take ciki? In kun ce eh, to ku gaya mana wani shiri aka yi shekara 4 da ya wuce. Domin wanda zai yi gini, to ana iya gane alaman zai yi gini idan ya sawa foundation. To muna so mu gawa Wannan foundation din. Mu ba ma inkarinsa, ba ma ƙinsa, ba ma cewa ba zai zarce ba. Ko kun ji na faɗa? Amma dai muna so a ba mu evidence, main reason nawa. Haka na wuce wata rana, na je wani shago, kawai sai na ji wani yana ɓaɓatu, wala Allah bai rabe ne, sai yake cewa 'yan arewa sun yi shekara 8, ya kamata a bar wannan ma yawa shekara 8. To idan haka ne tsarin yake, da shi kenan sai a soke shi, shi zaɓe ya zama shekara takwas takwas ake ko? Sai ya zama in kudu ta yi shekara 8, to sai a bari zaɓe ya zama tsakanin wa? 'Yan arewa da 'yan arewa. Haka in mun shekara 8 su ma sai a ba su. Ba shine tsarin ba? To amma cewa aka yi shekara 4, idan an ga kayi abin kirki, to sai ka zarce ka yi nawa? Ka yi 8. Idan baka yi abin kirki ba, sai a sallame ka, sai a kawo wanda zai yi abin kirki. Dama an gwada ka ne a ga za ka iya ko ba za ka iya ba. To muna kira zuwa ga wa'innan jagororin namu, wa'innan manya-manyan 'yan siyasan namu, muna so mu ji dalilanku, kuma ba mu za ku gaya ma, ku gaya wa talakawa. Shin da kuke tare da wannan tafiya 100%, shin wace riba muka samu a matsayinmu na 'yan arewacin Najeriya? Sannan kuna da amincin za ku tsira ku kanku? To mu je zuwa da na gaba ake ganin wa. To dama ai abin ton ton by ton ne. Idan har wannan manufofin nasa ya tabbata ta inda yake nuna wariya wajen kwashe manya-manyan abubuwa ya mai da shi yankinsa, to muna tabbatar muku ba baki muka yi muku ba. Idan ya zarce, to abin zai komo kanku ne, ma'ana yaƙin zai dawo zuwa gare ku ne. Ba baki muke yi ba, amma muna kiyaye, muna roƙon Allah, Allah ya kiyaye.